الحديث 29، عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. قال: لقد سألت عن عظيم، وإنه ليسير على من يسره الله عليه. تعبد الله لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت. ثم قال: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا: تتجافى جنوبهم عن المضاجع، حتى بلغ يعملون. ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمر وعمودي وذروة سنامي؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال: كف عليك هذا. قلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. فقال: ثكلتك أمك، وهل يكب الناس على وجوههم، أو قال على مناخرهم، إلا حصائد ألسنتهم. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح.
الحديث 29، حديثي na 29، an Mu'adh radiyallahu anhu qal, an karbo daga Mu'adh, Allah ya kara masa yarda, yace: qultu ya Rasulullah, nace ya manzan Allah, akhbirni bi amalin, ba ni labarin wani aiki, yudkhiluni aljannata, da zai shigar da ni aljanna, wa yuba'iduni minan nar, kuma ya nisantar da ni daga wuta. Qal, sai manzo Allah ce: laqad sa'alta an azim, haƙiƙa ka tambayi abu mai girma, wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alai, amma mai sauƙi ne ga wanda Allah madaukakin sarki ya sauwaƙewa. Ta'budullaha la tushriku bihi shay'a, ka bautawa Allah kada kai shirka da shi da komai. Wa tuqima as-sala, ka tsaida sallah. Wa tuqimu as-salata, ka tsaida sallah. Wa tu'ti zakata, ka ba da zakka. Wa tasumu Ramadan, ka yi azumin watan Ramadan. Wa tahujjul bait, ka ziyarci ɗakin Allah. Summa qala, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: ala adulluka ala abwabil khairi, bana nuna maka ƙofofin alkhairi ba? As-sawmu junnatun, azumi garkuwa ne. Was-sadaqatu tutfi'u al-khati'a kama yutfi'u al-ma'u an-nara, wuta kuma tana bice zunubi kamar yadda ruwa yake bice wuta. Wa salatu rajuli, da sallan mutum, min jawfin laili, cikin tsakiyar dare, ita ma tana bice zunubi. Summa tala, sannan manzo Allah ya karanta faɗin Allah: ta tajafa junubuhum anil madaji. Allah yake cewa gefunan su suna nisanta makwantansu, hatta balaga, amma manzon Allah ya kai faɗin Allah madaukakin sarki: ya amaluna, cikin suratul Sajda. Summa qala, sannan manzon Allah ya ce: ala ukhbiruka bi ra'sil amr, bana baka labarin kan lamarin ba, wa amudihi, da ginshikin abin, wa zirwati sanamihi, da ƙololuwar lamarin? Qultu bala ya Rasulullah, ci ga yamin ya manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce: ra'sul amri islam, kan lamarin shine musulunci. Wa amuduhu sala, ginshikin lamarin shine sallah. Wa zirwatu sanamihi jihad, ƙololuwarsa kuma, ƙololuwar tozan shine jihadi. Summa qala, sannan manzo Allah ce: ala ukhbiruka bi malaki zalika kulli, bana gaya maka abin da ya mallaki wannan gaba ɗaya ba? Qultu bala ya Rasulullah, ya ce ga min ya manzan Allah. Fa akhadha bi lisanihi, manzo Allah ya kama harshen sa, kala ya ce: kuffa alayka hadha, kiyaye wannan. Qultu, ya ce: ya nabi Allah, ya annabin Allah, wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi, ashe mu ma za a kama mu da abin da muke faɗa? Fa qala, sai manzo Allah ce: sakilatka ummuka, mahaifiyarka ta yi wabinka. Wa hal yakubbu an-nasa fin nari ala wujuhihim?
Shin akwai abin da yake kifar da mutane a cikin wuta akan fuskokinsu, au ala manakhirihim, ko akan hancinansu, illa hasaidu alsinatihim, face abubuwan da harasan suka girba? Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wa qala hasanun sahihun, hadisi ne hasanun sahih. Wannan dogon hadisi da Tirmidhi ya rawaito da Imamu Ahmad da Nasa'i da Ibn Majah, Imamu Tirmidhi ce hasanun sahih. Ibn Rajab ya ce wa fi ma qalahu rahimahullahu nazar, cewa hasanun sahih din akwai duba, domin hanyar da hadisin ya zo hanya ce ta wani rawi da ake kira Asim ibn Abin Najud daga Abi Wa'il, shi kuma daga Mu'az bin Jabal. To malamai suna cewa Abu Wa'il bai ji hadisi a gurin Mu'az ba, an samu abin da ake kira inqita, duk da a shekaru ya riske shi. Shi Mu'az yana Sham, Abu Wa'il yana Kufa, amma ba a sami inda suka haɗu ba, da haka an sami inqita. Sannan kuma ya zo ta riwayar Hammad ibn Salama daga Asim ibn Abd Najud daga Shahr ibn Haushab daga Mu'az, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito shi. Daraqutni ce huwa ashbahu bis sawab, wannan hanyar ta fi kusa da daidai. To kuma ita hanyar akwai Shahar a ciki. Shahar ta masu malamai suka ce riwayar Shahar daga Mu'az munqati'a ce, da haka dai sanadin hadisin yana da launi. In ka koma cikin Irwa'ul Ghalil, littafin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, mujalladi na 2, shafi na 141, ya kawo, ya zo kan wazirwatu sanamihil jihad, iya nan wazirwatu sanamihil jihad, sai ya koro hadisin. Bayan ya kawo wannan magana ta Ibn Rajab, ya yi bayani, sai ya ce wa khulasatul qawli, a taƙaice, annahu la yumkinu al-qawl bi sihhati shay'in min al-hadith illa hadha al-qadar. Duk gaba ɗaya hadisin nan ba abin da ya inganta sai iya wannan ɗan gurin, wazirwatu sanamihil jihad, in ji Albani. Dan me ya ce? Lima ji'ihi min tariqaini muttasilaini, dan ya zo ta hanya guda biyu wanda hanyoyi ne muttasilai ba inqita'i, yuqawwi ahaduhuma al-akhar, ɗaya hanyar tana ƙarfafa ɗaya. Da haka a hukuncin da Sheikh Albani wa hadisin, wazirwatu sanamihil jihad, iya nan da ya inganta. Ibn Rajab kuma, kamar yadda muke gani, shi ma ce hadisin bai inganta ba. Hadisi ne a ƙarshen magana ga abin da yake cewa walahu turuqun ukhra an Mu'az, hadisin yana da hanyoyi daga Mu'az, kulluha da'ifa, dukkanin su masu rauni ne. Da haka a taƙaice hadisin yana da rauni, amma kuma ma'anar hadisin da ɗaiɗaikun abubuwa da suke ciki wasu kuma suna da shawahid, ko a cikin Alkur'ani zaka samu abin da yake nuna wannan abin haka ne, ko a cikin wasu hadisan. In aka tambaye ka hadisin bi akmalihi yadda yake haka, yake ce hadisi ne mai rauni. Ma'anar shi bai kace ma'anar shi mai kyau ce. Za hadisi zai iya zama mai rauni ko ma'ana mai kyau. Su malaman hadisi abin da suke ƙoƙari, duk abin da ake shakka manzan Allah bai faɗa ba, to kada a ce ya faɗa. Dan ba duka magana mai kyau bace manzan Allah ya faɗa. Duk hadisan manzan Allah magana ce mai kyau, amma ba duka magana mai kyau take hadisin manzan Allah ba. Ai an gane wannan. Duk hadisan manzan Allah maganganu ne masu kyau, amma ba duka magana mai kyau take hadisi ba. Za ka samu magana mai kyau amma ba hadisi ba ce. Yanzu maganar Al-Hasan al-Basri ce imani laysa al-imanu bit tahalli wala bit tamanni, imani ba ado ba ne, ba kwalliya ba ne, walakin ma waqara fil qalbi, abin da yake cikin zuciya ne, wa saddaqahu al-amal, aiki ya gazgata shi. Kaga magana ce mai kyau, amma da ka zo ka ce qala Rasulullahi, sai malama ne su ce a'a, manzo Allah bai faɗi wannan ba. To kana nufin magana ba kyau? A ce magana ce mai ma'ana. Imani ba baki ba ne, ba kwalliya ba ne. Wannan haka Alqur'ani ya nuna mana. Kamar alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Alkayyisu, mai hankali, man dana nafsahu, wanda yawa kansa hisabi da kanshi, ya zauna yana cewa kanshi ba kyauta ba da kai kaza, ba kyauta ba, shine idana. Kai da kanka kana cewa ba kai nan ba ai daidai ba. Wa amila lima ba'da al-maut, kuma yayi aiki don abin da zai zo bayan mutuwa. Wal ajizu, ƙasashe gazashe, Shine wanda ya dinga buri, ya bi son zuciyarsa, kuma ya wata manna ala Allah da amani, kuma ya dinga buri. Kaga magana ce mai kyau, amma ba hadisi ba ne, bai inganta manzo Allah ya faɗa ba. To irin wannan misalan suna nan da dama. Da haka wannan hadisi da wannan siyakin bai inganta ba. In ka cire zirwatu sanami hil jihad da shag ya ce ya zo ta hanyoyi guda biyu masu ƙarfi, sauran ba. Amma in muka ɗaɗɗauki kuma gaba gaba hadisi, za mu ga wasu ayoyi da wasu hadisi sun nuna haka. Misali, Mu'az ya ce: "Akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna", ga ya mun wani aiki da zai shigar da ni aljanna, wa yubaiduni minan nar, ya nisantar da ni daga wuta. Sai manzo Allah ya ce: "Da qad sa'alta ana azim", ka tambaya mai girma. Domin duk gaba ɗaya abin da duk kowane mutum yake so shine ya shiga aljanna, ya nisanta daga wuta. Ko ba haka ba? Allah ya ce: "Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz." Kowa abin da yake buƙata kenan. Shi sa manzo Allah ya ce: "Laqad sa'alta an azim wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alai." Amma mai sauƙi ne ga wanda Allah ya saukewa, wanda yake nuna ba wanda zai yi aikin da zai shiga aljanna sai wanda Allah ya saukewa. Sai Allah ce: "Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna", sai Allah ce me? "Fa sanuyassiruhu lil yusra." Sai Allah ya sauke masa. Sai a waye gari kai abin da yake gani mai wahala ne, shi kuma sai ta ganin shi mai sauƙi.